Ko ba haka ba? Yawwa, ai kaga yanzu idan kana kallon al'amura da aka yi yunkurin murƙushe ku gaba ɗaya, sai aka kwashe gwamnoninku aka tara su wuri ɗaya. Ko kuna fahimta? Me haka yake nufi? An riga an ɗebi gwamnoninku da sanatocinku da reps reps ɗinku, an zuba sa aljihu. Wace magana gare ku? Ai magana ta ƙare. Ana ganewa? Yawwa, idan aka ce ƙailu, mutumin da yana faɗa cikin mutanensa ana saurare, in ya faɗa za a ji. Wato fa Thumamatu qailun min aqyalil arabil marmuqina fil jahiliya. Wato shi Thumama yana cikin masu faɗa a ji cikin Larabawa a lokacin jahiliya, lokacin jahiliya kafin aiko manzan Allah. Wa sayyidun min sadati Bani Hanifa, jagora ne daga cikin jagororin Banu Hanifa. Banu Hanifa mun san su a baya, su ne ƙabilar Musailama, ƙabila ce mai ƙarfin yaƙi, mai tsananin yawa. To shi Thumama a cikin wannan ƙabilar ma shugaba ne, babba ne, yana cikin manyansu, almarmukina, 'yan koli-koli, shugaba ne na koli-koli. Ana ganewa? Yawwa, in ya faɗa za a ji. Wa malikun min mulukil Yamama, sarki ne daga cikin sarakunan ƙasar Yamama, ko kace yankin Yamama, alladhi la yu'sa lahum amrun, wa'anda ba a saba musu umarni. Alladhina la yu'sa lahum amrun, in sun ba da umarni ba mai ja da shi. Yanzu kaga lokacin jahiliya ma yana so ya fi lokacin 'yan arewa na yanzu, ko ba haka ba? A lokacin jahiliya suna da wanda in ya faɗa ba su tsallakewa. A yanzu a arewacin Najeriya, wane ne in ya faɗa ba za a tsallake ba? In ka ce sarkin musulmi, yaro ƙarami ɗan shekara 20 zai fito ya kafa sarkin musulmi yana zagi, saboda gidansu ba a mai tarbiyya ba. Ko ba haka ba? Yaro ɗan shekara 20 zai kafa sarkin musulmi yana zagi, yana faɗa masa magana, kuma babu abin da za a yi. Maimakon a kamo yaron a ci mutuncinsa, a nuna masa cewa ko gidan giya akwai babba, ko ba haka ba? Amma saboda rashin albarka, yaro ƙarami ya kafa sarkin musulmi yana zagi. Ba abin mamaki ba ne, don sarkin musulmin an samo zaginsa ne daga wasu mutane masu da'awar malinta, amma ba malinta suke ta ƙwarai ba. In dai kai malami ne na addini, in baka yi ƙoƙarin haɗe kan musulmi ba, to baka yin ƙoƙarin raba kansu. Ana ganewa? Wannan sarkin musulmi, in dai aka ce sai an samu sarkin musulmi a Najeriya mara kuskure, to babu wanda za a samu, domin in ka ji an ce mara kuskure, to manzan Allah kenan. Ko ba haka ba? In dai mara kuskure ake nema, wa kenan? Manzan Allah kenan. Amma dukkaninmu ba wanda baya da kuskure, babu shi. Sarkin musulmin nan bai ce shi malami ba ne, ya haɗa malamai a majalisarsa domin tattaunawa. Idan kai ma kana da wani fahimta, ka je a tattauna da kai, ba da nufin kuma cin mutunci ba. Amma sai a wayi gari mutum ya fito da da'awar addini yana cin mutuncin sarkin musulmi. Wannan yasa aka koya wa ƙananan yara irin wannan cin fuska, kuma ba daidai ba ne. Wallahi jama'a, sai mun gyara. A ɓangaren sarauta babu kamar sarkin musulmi, to shi ma ba a raga masa. Idan ka dawo cikin 'yan siyasa, babu wanda ya isa ya faɗa a ɗaga masa. A arewa babu shi. Bi ma'ana dai arewa ba mutum ɗaya mai mutuncin da ya isa ya ce mu bari mu bari, ko ya ce mu yi mu yi, kuma wai a haka muna so mu samu nasara. Wallahi ba yadda za a yi mu samu nasara, sai dai bala'i. Ko family gare ku, family, a ce ga babban ku a gidan, in ya ce eh, wani ya ɗaga hannu ya ce shi bai yadda ba, babu inda za ku je. Wallahi gidanku ya kife, gidanku ba zai taɓa ɗagawa ba, don ba albarka ciki. Allah zai fita cikin sha'aninku.
Idan aka ce wannan ne babba, in ma ya saba, a biyo hanyar da ta dace a gyara masa. Jama'a, muna ganewa? To kaga yanzu nan ana magana lokacin jahiliya, lokacin da babu la ilaha illallah, ba Muhammadu Rasulullah, babu addini, amma a wannan lokacin ma Sumama yana cikin wanda in ya faɗa ana saurare. Allah ka sa mu gyara. A ce lokacin jahiliya sun fi mu hankali, ta aiko mun lalace. To kaji, talaka Sumamatu risalatan nabiyyi alaihi salatu wa salamu bizirayati wal i'rati. Haka ne, Sumama ya karɓi wasiƙan manzon Allah cikin wulaƙanci da kau da kai. Da annabi ya aiko mai wasiƙa, farkon abin da ya fara kallo, wai wane ne wannan? A garinsu sarki ne, domin sarki yana sa ran sarki ya aiko masa mai wasiƙa, ko ba haka ba? Sai ga annabi ba sarki ba ne. A iya sanin sa yana ganin annabi ba kowa ba ne. Don haka ya karɓi wasiƙar manzon Allah cikin wulaƙanci, cikin ƙasƙantarwa da kuma kau da kai. Wa akhadhatu al-izzatu bil ithmi, girma da Allah ya bashi ya jefa shi cikin laifi. Ana ganewa? Al-ithmu ba laifi ba? To izzar da Allah ya bashi ya jefa shi cikin laifi. Fa asamma udhunayhi an sama'il haqqi, an sama'i da'watil haqqi wal khair. Anan ne ya toshe kunnensa daga jin kira na gaskiya, daga jin kira na alkhairi. Ƙiri-ƙiri ya ƙi ya karɓi gaskiya. Thumma innahu rakibahu shaytanuhu fa aghrahu bi qatl rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan gaba shaiɗaninsa ya shiga cikin zuciyarsa, fa aghrahu, ya ruɗar da shi, kai ya kamata ma ya kashe manzon Allah. Ikon Allah! Wato idan mutum bai san waye annabi ba, in mutum bai san waye Annabi Muhammad ba, sai ka ga yana ta yin abubuwa ba kan gado. Amma manzan Allah ya wuce da kake tsammani. Ba kwanan nan an samu wani tsinanne ba, ya fito ya aibata manzan Allah, ya aibata Ƙur'ani, ko ya aibata addinin Musulunci. Wai abinda Kiristoci ko wasu daga cikinsu yake ba su mamaki, wai wani ya ce ga naira miliyan 1 ga wanda ya gutsuro kan wannan arni. Wai abin yana ba su mamaki. A'a, ku ba ku san laifin da ya yi ba? Ba ku san waye manzan Allah ba? Manzan Allah Annabi Muhammad, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. A nan Najeriya kaso 80, 80% na 'yan Najeriya musulmai ne. 80%, a je a yi ƙirga na gaskiya ka gani, ba wasa ba ne. Kaso 80 bisa 100 musulmai ne. Kuma a ƙasar da ake haka, kuma a zagi annabinsu. Shin wai Kirista da muke zama ƙasa ɗaya, dole ne sai kun zagi annabinmu? Tambaya ce. Ba ku da aiki sai kun zagi annabinmu? Wannan shi zai kawo zaman lafiya? In dai sai an zagi annabi za a zauna lafiya, Allah ya sa ka da mu zauna lafiya. In dai sai an zagi manzan Allah ne za a zauna lafiya, Allah ka watsa Najeriya, ka sa ta tarwatse, in dai akan haƙƙin manzan Allah ne. Najeriya banza. Me Najeriya? Ana maganar Annabi Muhammad, wanda wannan duniya da ka gani arzikinsa ake ci, da maƙiyansa da masoyansa kowa arzikinsa yake ci. Wai sun fito suna mamakin an ce a gutsure wannan mutum da ya zagi annabi. Wallahi azim, in dai zai yi rayuwa ya zagaya ya fito cikin jama'a, ni na tabbatar sai an samu wanda zai kashe shi. Wannan babu ko shakka a ciki. In dai zomo na yawo, kere na yawo, wata rana za a haɗu. Gobe ma wani ya ƙara. Wanda ya ce zai ba da miliyan 1 a kashe shi, da waɗanda suka ce a kashe shi, da sun ce a kashe shi, ba su faɗa ba. Kenan me ya yi? Me yasa wanda suka ba da miliyan 1n a kashe shi ba su ce a kashe sauran ba? Saboda ba su yi laifi ba, kuma ba su zagin mana annabi ba. Mu fa akan manzan Allah. To idan ka ce mu mahaukata ne, ka ma raga mana. Akan manzan Allah, idan ka ce mu mahaukata ne, ka raga mana.
In ka ce 'yan shan jini ne, baka ma faɗe mu yadda ya kamata ba. Mu duk abin da za ka faɗe mu, in dai akan Annabi ne, ka faɗe mu. Kuma wallahi kan Manzan Allah babu gudu, babu ja da baya, babu ɗaga ƙafa ga kowane irin mutum in dai akan Manzan Allah ne. To kaji, kuma mun saurari gwamnatin tarayya, muna sa ran gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki akan wanda ya fito ya aibata Manzan Allah. Zatonmu kenan. Sai muka gane gwamnatin Muslim Muslim ɗin ba ta da amfani ga musulunci, domin har yanzu wannan da ya yi wannan zagin, wanda abin da ya yi fa yana iya ƙona Najeriya, abin da ya yi yana iya tada Najeriya ta tashi da yaƙi, ta lalace, ta fatattake gaba ɗaya, in dai akan Annabi ne. Ba a taɓa Manzan Allah. Manzan Allah ba tsarin yin ku ba ne. Sai aka wayi gari gwamnati ba abin da ta yi, gwamnati ba matakin da ta ɗauka, shiru kawai. Amma ran da aka samu bayin Allah suka ɗau hukunci a hannunsu, a lokacin kuma za a ce za a ɗau mataki. To muna nan muna kallo. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, muna nan muna kallo. Wai ana ce musu arna. To ba arnan bane ku? Kalma arne ba kalma bace ta Hausa? Kalma ce ta Hausa. Idan ba ku san ma'ana arne ba, ku zo mu ne Hausawa mu gaya muku me ma'ana arne, me kalma arne. Mu ne za mu fassara muku tun da yarenmu ne. To kaji, mu menene ba kwa gaya mana? Ba kuna ce mana 'yan ta'adda ba? Ko ba ku faɗi? Me ba ku faɗi a kan mu? Mu abin da ba za mu yi ba. Wai wata wai ɗazu tana cewa, wata ce na gani a TikTok, wai tana cewa musulmi na zagin Jesus. Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ya zagi Annabi Isa, hukuncin kisa ne. Idan muka kama musulmi ya zagi Jesus, ya zagi Annabi Isa, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Wanda ya zagi annabi ɗaya daga cikin annabawa, ba ma ɗaukar wannan hukuncin kisa gare shi a musulunci. Shi yasa na ce mata in tana da video clip guda ɗaya ta kawo. Kai, ba ita kaɗai ba, ina ƙalubalanta kiristan duniya, duk kiristan duniya ina ƙalubalanta, ina ba ku challenge. Idan kana da wani clip wanda musulmi ya zagi Annabi Isa, don Allah ka kawo, ko clip ko rubutu. Kai, mu ba za ka zama musulmi ba ma sai ka yarda da Annabi Isa, domin Annabi Isa yana cikin manyan annabawa guda biyar wanda ake kira ulul azmi minar rusuli, wanda Allah ya ce: "Wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka," Annabi Muhammad, "wa min Nuhin," Annabi Nuhu, "wa Ibrahima," Annabi Ibrahim, "wa Musa," da Annabi Musa, "wa Isa ibn Maryam," da Isa dan Maryam. A cikin annabawa manzanni 25, Annabi Isa yana cikin 25. A cikin 25 an tace guda biyar mafi girma, Annabi Isa yana ciki. Wane musulmi ne za a samu taɓaɓɓe ya aibata Annabi Isa? Wallahi babu, ba mu yadda ba. Amma wanda yake ganin cewa ana yi, don Allah ya kawo mana video clip ko ya kawo mana rubutun wani musulmi, in dai ba irin 'yan bazata ba masu fakewa da sunan musulmi suna haɗa fitina, sai dai waɗannan. Amma musulmi da yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah baya taɓa zagin Annabi Isa. Daga cikin mutanen da annabinmu ya gani lokacin Isra'i da Mi'raji, ai ya gamu da Annabi Isa ɗan Maryam. Daga cikin wanda Annabi ya gaya mana zai dawo duniya shine Annabi Isa Ibnu Maryam. Jama'a, muna ganewa? So don haka musulmi ba sa zagin Annabi Isa. Kuma ana samu daga cikin Kirista akwai masu adalci wanda ba sa zagin musulunci. Jiya ma na yi wannan magana. Daga cikin Kirista akwai wanda baya zagin musulunci, baya zagin musulmi, sannan baya aibata Annabi Muhammad. To wannan su ne Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce daga cikin Ahlul Kitabi akwai wasu jama'a waɗanda suke tsaye akan adalci, kuma da adalcin nan suke hukunci. Muna ganewa? Mu fa idan mutum bai taɓa addininmu ba, muna zaune da shi lafiya a ƙarƙashin lakum dinukum waliyadin. Addinin kuna gare ku, Ni ma nawa yana gare ni. Yanzu inda muke zama nan, muna zaune da Kirista. Wannan Kirista bai zagi addininka ba, bai ci mutuncinka ba, bai taɓa annabinka ba. Allah bai hana ka kyautata masa ba. Idan abu mara kyau ya same shi, kai mashi jaji. Idan abu mai kyau ya same shi, kai mashi murna. Idan Allah ya baka hali, ka taimake shi. In Allah ya bashi hali, ya taimake ka, ku zauna lafiya. Idan an kawo mashi hari, ya nemi taimakonka, ka kai mashi taimako. Ko ba haka yake ba? Amma mu abin da ba mu yadda ba, a samu wasu mutane da sunan Kirista su fito suna aibata Annabi Muhammad. To wannan abin ba za mu yadda da shi ba. Kuma gwamnati ta sani, wallahi ba mu ba da bashi, ba mu ba da bashi akan haƙƙin manzon Allah. Wannan kaga lokacin kafirci ne fa, lokacin ba musulunci, kuma bai san manzon Allah ba. Annabi ya tura mai wasiƙa yana kiran shi zuwa ga musulunci. Ya karɓi wasiƙar manzon Allah cikin wulaƙantarwa. Sannan da kau da kai, da a ce nan ya tsaya, ai kaga shikenan ko? To ba nan ya tsaya ba, sai shaidan ya shiga zuciyarsa, ya raya masa wai ya kamata ma ya kashe annabi. Wai ya kamata ma ya kashe annabi. To kaji, to daga nan wa wa'adi da'awatihi ma'ahu, wai yayi ƙoƙarin birne da'awan manzon Allah. Ana ganewa? Wai ya kashe annabi, wa wa'adi da'awatihi, da birne da'awarsa. Fa ba da ya tahayyana al-furasa lil qada'i ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka ya ci gaba da laluben dama, shine alfuras, damammaki, lil qada'i ala nabi, dan ya samu dama ya gama da manzon Allah. Hatta asaba minhu girra. Wata rana ko sai ya samu manzon Allah ba cikin sani ba, annabi bai sani ba, ya samu dama wadda zai kashe annabin. Dama ta bayyana gare shi. Wa kadat tatimmul jarimatu shan'a, gab ya rage a samu wannan nasara, wannan mummunan aiki ya tabbata. Ya samu dama zai harbe annabin, kuma ya ja abin harbi yana so ya harba annabi. Laula anna ahada a amami Thumamata sanahu an azmihi fi akhir lahza, ba dan ɗaya daga cikin baffannin Thumama ya riƙe hannunsa a ƙarshen lamari, shi da fi akhir lahza, ƙarshen lamari ya ce a'a, kul, wanda kake so ka kashe mutum ne mai dangi. Ana ganewa? Yawwa, duk garin Makka ba wanda ya fi annabi dangi. Eh, ɗan babban gida ne, babban gida ya fito. Ya ce idan ka taɓa shi akwai matsala, sai ya hana shi. Amma a niyyarsa ya so ya kashe manzan Allah. Yanzu don Allah, wanda yake so ya kashe ka, ƙiyayyar da ke tsakaninku ƙarama ce? Wanda yake neman ka ya kashe, ƙiyayya da ke tsakaninku ƙarama ce? Shi fa abin da annabi ya kawo wa Sumama tallan musulunci. Shi ko musulunci, ko ka karɓa ko ka bari. Ko ba haka ba? Ko ka karɓa ko ka bari, ai ba dole. Ko ka karɓa ko ka bari. To annabi ya kawo mashi alkhairi, shi kuma ya ƙuduri niyya na zai kashe manzan Allah. Fanajjallahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallama min sharrihi, sai Allah ya kuɓutar da annabinsa daga sharrin wa? Sharrin Thumama. Eh, Allah ya ƙwace shi. Lakinna Thumamata idza kana qad kaffa an rasulillahi salawatullahi alaihi, idan Thumama ya ƙyale manzon Allah bai kashe shi ba, fa innahu lam yakuffa an ashabihi, bai ƙyale sahabbansa ba. Ko na tsallake? Ko kana da? To, ina ga ai daidai ne ko? Sai da shi Sumama idan ma ya ƙyale annabi bai kashe annabin ba, to innahu ko idza kana kad kafa rasulullahi fa innahu lam yakuffa an ashabihi, bai ƙyale sahabbansa ba, almajiran manzon Allah. Haythu ja'ala yatarabbasu bihim, a inda ya ci gaba da farautarsu.
Yana neman sahabban Annabi. Idan ya ji kana da alaƙa da Annabi, to daga lokacin sai yadda ya da kai. Ka san kuma sarki, ko ba haka ba? Yana da mukami, yana da mulki, yana da sojoji. Sai ya ci gaba da farautar almajiran manzan Allah, hatta zafira bi adadin minhum, har sai da ya samu dama ya kama adadi mai yawa, adadi mai yawa. Wa qatalahum sharra qitlatin, ya musu mugun kisa, ya musu me? Mugun kisa. Wallahi ina so ku rubuta wannan ku aji. Babu inda musulmi ke tada yaƙi, wallahi babu. Duk inda ka je, mu ake fara tsokana. Ina so ka je ka bincika wannan. Shi yasa duk inda musulmi ke da rinjaye a ƙasan nan, za ka ga wanda ba musulmi ba suna zaune lafiya. Ka je Zaria irin su Wusasa, ka je Kano irin su Sabon Gari da wurare da yawa, in dai musulmi ke da yawa, wanda ba musulmi bai yana zaune lafiya. Amma garin da aka fi musulmi yawa bai zama lafiya, ko ba haka ba? A ƙwarai kuwa, ai mu muna faɗan abin da yake reality ne. Ka duba adadin musulmi a jihar Gombe, wanda ba musulmi ba ba su kai kan kumba ba, amma sai a ba su mataimakin gwamna, wani lokaci a ba su babban mukami a gwamnati. Ka duba Kaduna, ba su kai ko 20% ba, amma lokaci sai a ba su mataimakin gwamna. Haka nan Bauchi da sauran wurare. Amma a Filato, gwamna ba musulmi ba, mataimaki ba musulmi ba, sakataren gwamnati ba musulmi ba, ba abin da ake da musulmi ko guda ɗaya. Kai, ko da takarda kake nema, yaran su fa in za su shiga soja na musulmi ko ɗan sanda ko aikin gwamnati, sai dai su tafi Bauchi neman takarda. Kuma a haka ce musulmi ne bai san zaman lafiya, ba gaskiya ba ne. Shi musulunci addini ne na zaman lafiya. Da idona na ga Inyamurai a Saudiya, me sunan garin da ake sauka? Jidda. Ga sunan suna kasuwancinsu, ba ruwan kowa da su. Shi musulunci matuƙar baka taɓo haƙƙin Allah ko na manzan Allah ba, ba ruwan kowa da kai. Jama'a, muna ganewa? Yanzu ka duba ka gani fa, zuwa aka yi aka kawo wa Sumama tallan musulunci, ko zai musulunta. In ya musulunta fa ni'ima, in bai musulunta ba ai shikenan. Amma ya amfani da wannan dama ya nemi kashe Annabi, ya nemi zaman lafiya? A'a. Abu na biyu, da bai samu annabin ba, sai ya kama sahabbansa yana kashewa. Yanzu idan aka kama naka aka kashe, kai ma ka je ka kashe, sai a ce baka son zaman lafiya? Haka ya kamata? Shi ya sa lokacin da muka yi wani taro a jihar Kaduna, taro ne na zaman lafiya tsakanin musulmi da Kirista. A lokacin ina cikin waɗanda suke high table, kuma ina cikin waɗanda aka ba su dama su yi magana. Musamman ana amfani da harshe biyu, za a yi magana da Turanci da Hausa. To, na faɗi wannan magana a cikin hall, sannan na yi fira da gidajen jaridu irin su VOA Hausa da sauran gidajen jaridu. A wannan lokaci sun tambaye ni ne, yaya za a yi musulmi da Kirista su zauna lafiya a Najeriya? Na ce to, in dai ba mun zo mu yi wa kanmu ƙarya ba, in dai ana so musulmi da Kirista su zauna lafiya a Najeriya, sai an yi abubuwa guda uku. Abu nawa? Abu uku. Abu na farko, duk wanda aka samu ya kashe wani, shi ma a kashe shi.